A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hausa Chemist TV, tashar al'umma, ke muku barka da kawo mata ziyara a ƙarƙashin shirinmu da muka saba gabatar muku mai taken ƙarshen matsafa da bokaye. Kamar yadda muka ɗauki shiri na gabatarwa da muke yi na asirai da suka fi shahara a duniya, daga cikinsu sihirin rabt, ma'ana asirin hana saduwa. Abun nufi shine riƙe azzakarin namiji ko riƙe farjin mace ta yadda shi wani namijin ba zai iya saduwa da matarsa ba, ko ita a riƙe farjinta ko a toshe shi ko a matse shi ta yadda mijinta ba zai taɓa iya saduwa da ita ba. A biyo mu domin jan abin da ke ciki. Ya ‘yan uwa, me ma'anar rabt? Rabt shine gajiyawar namiji wajen biya wa matarsa buƙatar aure ba tare da wata cuta ba, ma'ana ba tare da wani dalili ba. Dalilin nan shine kamar haka: in ma ba shi da lafiya ta cewa yana da ƙanƙanin azzakari ko sanyi ko basir ko wani abu dai makamancin haka daga cikin cututtukan da suke hana mutum ya kai ga iya biya matarsa buƙata. Dukka babu wannan, kawai haka nan ya je saduwa da matarsa sai azzakarinsa ya kwanta. Wannan sihiri yana da hatsarin gaske, sakamakon zai sabbaba yaƙi a cikin gida ba ɗan ƙarami ba. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Ya ‘yan uwa musulmi, kamar yadda yake, azzakarin namiji yana ɗaya daga cikin gaba da Allah subhanahu ta'ala ya karrama ta a jikin ɗan adam, ta yadda wani yanki ne na nama yakan miƙe yayin da jini ya yawo a cikinsa, yayin da jinin ya ja da baya yakan kwanta. Dukkan wannan yana tafiya ne akan wasu matakai guda uku. Matakin farko shine duk yayin da ko sha'awa ta zo, to akwai wakili da zai watsa wannan saƙo ga jini. Jini zai je jikin wannan azzakari, ko yayin da aka shafi namiji, mace ta shafe shi ko wani abu makamancin haka, nan take nan take sai saƙo ya tafi zuwa ƙwaƙwalwa. Idan ya shiga ƙwaƙwalwa, nan take sai ya sako ya dawo jikin wannan gaba ta wannan azzakari cewa saƙo ya dawo, sai nan take azzakari ya miƙe ya fara aiki. Wannan kenan. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya yi masa, ya karrama shi yadda za ka ga tamkar wayarin ɗin wuta a jikinsa. Wannan jijiyoyi na jikinsa su ne suke yawo da wannan jini, suke wannan aiki. Ya ɗan uwa musulmi, ka sani fa cewa dukkan wannan Allah subhanahu ta'ala shi ya mana wannan ni'ima. Saboda haka sani masa godiya dangane da wannan ni'ima da ya yi mana. Mu je gaba, ta yaya wannan asiri yake faruwa? Yaya sihirin rabt yake faruwa? Sihirin rabt yakan faruwa ne ta hanyar shaidanu, 'yan juju, masihirta, bokaye, matsafa masu yi al'umma asiri. Boka yakan tura aljani, sai wannan aljani a wakilta shi je zauna a cikin ƙwaƙwalwar mutum. Yayin da je zauna a ƙwaƙwalwar ɗan adam, wannan aljanin sai ya riƙe jijiyar da take kai saƙo daga ƙwaƙwalwa zuwa ga azzakarin namiji. Idan ya riƙe ta, sai ya dinga ɗama ta yayin da ya nufin saduwa da matarsa. Da haka ne za ka samu mutum da dama, sau da dama yana wasa da matarsa, sai azzakarinsa ya miƙe kamar yadda yake, amma daga yayi nufin saduwa da ita sai wannan azzakarin nasa ya kwanta. To aljanin da yake ɗama wannan saƙo baya bari ya ƙarasa jikin wannan azzakarin. Haka zalika za ka samu mutum a ɗabi'ar lafiyar salau, misali kamar yana da mata biyu, to idan ya je yana saduwa wajen matar da ba ta da wannan asiri, ba ita ba aka yi asirin, wataƙila ma ita wancan ɗaya, to za ka samu zai sadu da ita, Lafiya ƙalau, amma idan ya dawo wajen wadda aka yi wannan asirin, babu da za a yi ya iya saduwa da ita, sakamakon yana yi yunƙurin saduwa da ita, shikenan sai azzakarinsa ya koma ya kwanta. Allah Ta'ala ya kiyashe mu, ya tsare mana imanin mu. Ya ƴan uwa musulmi, kamar yadda yake faruwa ga maza, wannan asiri na faruwa ga mata. Ta yaya ake yi wa mata? Shi mata yana faruwa ga su, a yi wa mace, ta yi wa mace ‘yar uwarta wannan asiri, ko kuma wani namiji ne ma ya sa a yi wa wata mace. Allah ya kiyaye. To shi ma kamar haka yake faruwa. Wannan asiri da ake yi wa mata yakan tafiya akan wasu nau'i guda huɗu. Nau'in nan guda huɗu su ne kamar haka. A biyo domin jin su ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine akwai rabt na hanawa. Me ma'anarsa? Rabt na hanawa shine iya abin da ke nufi shine yin yunƙurin mace na hana mijinta ya sadu da ita, ta yadda mai za ta matse cinyoyinta a tare, ta yadda shi wani namijin babu yadda za a yi wa namijin nata ya iya saduwa da ita a cikin farjinta, sai dai sadu da ita ta waje ko ta tsakankanin cinyoyinta. To wannan na farko kenan. Sai na biyu shine rabt na hana jin daɗin saduwa. Rabt na hana jin daɗin saduwa shine sai ake wakilta, suna wakilta wani aljani ne, sai je ya zauna a cikin kwakwalwar wannan matar, ta yadda zai riƙe mata dukkanin abin da zai sa ta jin daɗi, jin daɗin saduwa. To duk lokacin da za ta ayan aka ake sa ana saduwa da ita, zai riƙe wannan jijiyar ta inda take aika mata saƙon jin daɗi. Idan ya riƙe wannan saƙon, sai wannan matar sai gabaki ɗaya ta rasa jin daɗi a cikin saduwa da ake yi da ita. Kawai za ta je ta dai ga ta nan sangankan kawai kamar wani gunki, ana saduwa da ita, ba ta san me daɗin saduwa ba har ya yi abin da zai ya gama. To wannan wani aljanna ake suke wakiltawa, yake zuwa yake riƙe mata wannan jijiya da take aika mata wannan saƙo, ta yadda ba zai batta ba ta ji daɗin saduwa da mijinta ba, ko yadda mijinta yake saduwa da ita ba a taɓa jin daɗi ba. Sai rab na uku shine rab na zubar da jini. Sau da dama za ka ga cewa namiji yayin da ya zo saduwa da matarsa, ba lokacin al'adar ta ba, kawai sai jini ya yanke, ya dinga zuba, dinga zuba, dinga zuba. Irin wannan abun ya faru ga wani ma'aikacin tsaro, baya zuwa gida sai lokacin da ƙarshen wata haka zai zo gida ya kamar sati, ya koma kuma wajen aikin sa ya ci gaba da aiki. To duk lokacin da zai zo ƙarshen watan nan, zai zo gida, ba lokacin al'adar matarsa ba ne ba, amma sai jini ya yanke har lokacin hutunsa ya ƙare, jinin yana zuba, yana tafiya sai wannan jini sai ya ɗauke. To wannan irin wannan sihiri shine sihirin da ake yi na zubar da jini. Allah Ta'ala ya kiyashe mu. Sai na huɗu shine rabt na toshewa. Abin da yake nufi shine a yayin da namiji ya zo saduwa da matarsa, komai sun gama wasa lafiya lau, yayin da zai sadu da kuma shi a zakarinsa baya kwanciya, amma ita ce aka yi wa wannan asiri. Yayin da ya zo saduwa da ita, duk yadda ya yi yunƙurin saka azzakarinsa cikin farjinta, to zai samu wata katanga ta toshe wannan bakin farjin nata, ta yadda babu yadda za a yi azzakarinsa ya iya shiga cikin farjinta. Wannan su ne rabe-raben rab da ake yi wa mata. Allah Ta'ala ya kiyaye. Sakamakon haka, yayan uwa, ku ci gaba da kasancewa da Hausa Chemist TV. Insha Allah mu kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da za ku yi, insha Allah za a waraka, a samu waraka daga wannan bakin asiri, ko kuma in ce baƙaƙen asirirrika da ake yi wa al'umma. A bibice mu a shafukanmu da aka riga Aka sani, Facebook, Instagram da kuma Telegram da dai sauransu. A dan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna subscribe, ka danna alamar like, sannan a jirace ma bidiyon mu na gaba. Insha Allah za ku ji me bambanci tsakanin rabt, riƙe azzakarin namiji, da kuma wanda dama ɗabi'a baya iya biya matarsa buƙata, ko saboda ƙanƙanta a zakarinsa, ko kuma saboda wata cuta. Dukkaninsu kuma za mu kawo muku maganuwansu ɗaya bayan ɗaya da kuma yadda suke. Saboda haka, Hausa Chemist TV, tashar al'umma, ke muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum